Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ne mafita a zaɓen 2027, in ji Mahir Marwan, shugaban matasan jam'iyyar ADC reshen jihar Taraba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mahir Marwan, shugaban matasan jam'iyyar ADC reshen jihar Taraba, ta bayyana cewa an daɗe lokaci da Najeriya ke fuskantar matsalolin tattalin arziki da tsaro. 'Yan ƙasar na buƙatar shugaba gogegge wadda ya san makomar aiki. Ya kara da cewa Atiku Abubakar ya riga ya nuna kwarewa a fannin farfado da tattalin arziki da ya janyo masu zuba jari a lokacin da yake mataimakin shugaban kasa. Bayan kwarewa, Atiku guda ne cikin 'yan siyasa da ke da ikon haɗa kan 'yan Najeriya daga kowace shiya ba tare da bambancin yaki ko addini ba. Ya kara da cewa yunkurinsa na haɗa ƙarfin jam'iyyun hamayya yana bashi babbar dama da kwarin da kwarjinin lashe zaɓen shugaban kasa na 2027 domin shawo kan martabar ƙasar. A wani hannu kuma guji shugaban jam'iyyar APC na kasa ne Tawai Goshwe Lewanta ya kai ziyarar girmamawa ga tsohon sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kabir Gaya, lamarin da ya kara ɗaukar hankali a daidai lokacin da ake raɗe-raɗen yiwuwar komawarsa jam'iyyar APC. Sanata Kabir Gaya na daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC kafin daga bisani ya sauya sheka zuwa jam'iyyar NDC. A cikin wata sanarwa Profesa Yelwata ya fitar bayan ziyarar, ya bayyana cewa ganawar ta gudana ne cikin yanayi na mutunta juna, inda suka tattauna kan muhimmancin haɗin kai da zaman lafiya a jihar Kano. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.